Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda na gani a kafafen yada labarai wanda aka yi bayanin cewa Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, mai girma shugabana, wanda ya janye daga takara wa Sanata Barau Jibrin, ya janye amma babu sulhu. To, a al'ada ta ni yawanci in an yi wata magana an ce na ce, ba na ko bibiyar ta, ba don ma Sarkin Dawaki Babba ya yi min waya ya zazzagen ba, wanda ya sa na ga wajibin na bayanin yanzu, da ko kula ba zan yi ba, saboda al'adar kafafen yada labarai, kamar yadda kowa ya sani, sai ka faɗi fari a faɗa maka baki, ko ka faɗi baƙin ma a mayar maka da shi fari. To, ba dalilin da zaka je kana ta wani wallahi tallahi, sai ka bar shi a yanda kowa ya ɗauka ko ya yi shi kawai shi kenan, tunda kai ka san matsayinka a matsayin musulmi. Ka ce babu sulhu, wannan ka nuna baka san Allah ba, baka san girman manzon Allah ba. Amma abin da na ce shine, a tsarin nan da ake ciki, idan aka bar Barau a yanda yake, to raɗa shi za a yi da ƙasa. Kuma wanda da yake tantama ije yawon kuturin kanawa a Kano ta Arewa ya gani. Sai na roƙi mai girma gwamnan jihar Kano cewa na farko ya roƙi Injiniya Abba Bichi ya kira taron Kano ta Arewa gaba ɗaya, ya ɗaga hannun Sanata Barau, ya roƙi alfarman mutane domin a zaɓe shi, idan ma ya samu nasarar cin zaɓe, kuma mai girma shugaban ƙasa shi ma ya samu nasarar cin zaɓe. Idan Injiniya Abba Bichi bai ɗaga hannun Barau ba a yankin nan, to sai dai abin da aka gani a gaskiyar magana. Na biyu, mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ya zama shi zai shugabanci yaƙin neman zaɓen wannan yanki, da shi da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, domin mutane suna sauraron su a wannan yanki kuma sun san tsarin yaƙin neman zaɓe da nasarar neman zaɓe. To, idan aka yi wannan kuma da yadda su al'ummar wannan yanki suke godiyar ayyuka da mai girma gwamna ya yi musu, shi kansa ya shiga ya saka baki, to za a samu nasarar cin zaɓe da yawa. Amma in ba haka ba, kamar yadda na ce, ka je ka yi yawon kuturin ka nawa, duk members na House of Rep da suka fito daga wannan yanki ba wanda yake yin Barau. Stakeholders manya-manya daban-daban daban-daban, in kana ɗaukar su da su da yaransu, ba wanda yake yin Barau. Duk wanda ka ji yana cewa yana tare da Barau a wannan area, to ko dai ɗan ƙasar ne ko kuma wanda ba a rasa ba. Don haka, tunda ana ganin girman mai girma gwamnan jihar Kano kuma ana sauraron sa, sannan ga mutane irin su Abba Bichi, wanda a wannan yanki gaba ɗaya duk wani aiki da ka gani, kowane irin aiki ne, to Injiniya Abba Bichi shi ya kai shi, shi ya sa wa wannan yanki ai wayannan ayyuka a yi su, kuma mutane suna girmama shi ƙwarai da gaske. To da wahala ka ji ya ce ga abin da za a yi ba a yi ba. Kuma daga taron da ya kira ma mai girma gwamnan jihar Kano, in ka duba wanda kai ka je da kanka, na tabbata ka ga taro wanda baka taɓa ganin irinsa na siyasa cikin tsari, babu 'yan daba, babu sakarci, ba shaye-shaye, mutane da shauƙi da yaƙinin sun zo taro domin wanda suke girmamawa ya kirawo su. Ka koma kuma ka ga taron da aka yi na wato tabbatar da takarar shi Sanata Barau, a ga irin waɗanda suka je wannan taro da irin matsalolin da suke a gurin wannan taro da kuma rahotannin security da za a bayar aka baka a wannan gurin wannan taro, wannan zai baka ansa. Wasu suna ganin mu gyara kayanka muke yi. Sanata Barau ba mukiyin mu ba ne. Kuma wanda suke magana da ba sani ba, sanda muke ake ƙoƙarin zubar da mutuncin Sanata Barau, Mu muke kare shi, kuma muka yi abubuwan da su ba za su iya yi ba a wannan lokaci. To wani yana ganin ko ba ma son sa ne yanzu, to wannan ruwansa ba sai ya gani ba. Amma mun gyara kayanka muke saboda a samu nasara ta cin zaɓen shugaban ƙasa da dukkanin 'yan takarkarinmu a wannan yanki. Amma in dai aka bar Barau tsura, to a wannan yankin fyaɗa shi za a yi da ƙasa wallahi.